Tafiyar haɗin kan musulmai tun daga lokacin da wasu shahararrun malamai da suka haɗa da Profesa Ibrahim Makari da sauransu suka ɗauko wata tafiya ta musamman domin ganin sun wahada sawun musulmai, sun wahada kalmar su ta yadda musulmai zai zama suna magana da sauti ɗaya. Mutane da yawa sun soke su, kamar yadda na ja baki na ne shiru, saboda na san da yawa ba za su fahimce su ba, amma ni tun farko na fahimci inda suka dosa. Ba magana ba ce ba ta kowa ya ƙyale aƙida sai ya daina a zauna ba tare da kowa ya yi aƙidarsa ba, ko kuma a koma kan wata aƙida guda. A'a, magana ce ta a haɗu a fitar da kalma ɗaya domin al'ummar musulmai su kubatar da yankinsu daga zub da jini, su kubatar daga yankinsu daga zaluncin shugabanni, ya zamanto musulmai suna da kalma ɗaya a bazartarwa. Sai dai abin da nake wa wannan kota daga tsatso na malamai, ina nufin tushen tafiyar malaman suke da fikirar, ba wasu 'yan siyasa ba, domin na jin tsoron kada wasu 'yan siyasa su yi amfani da malamai su wahada sawunsu, su wahada kalmar su, sai lokacin zaɓe ya zo a sa su faɗi abin da suke so a zaɓa, wanda hakan shine abin da ya faru a lokacin da aka yi musulun musulun. Bari mu saurari jawabin Sheikh Abdullah Mahmud Adam game da wannan tafiya da irin wato alfanun da ita wannan tafiya za ta yi wa al'ummar musulmai, game da martani da tsokaci kan abin da wasu suke ta faɗi akan ita wannan tafiya da manufofin tafiyar, wanda duk wanda bai sani ba watakila bai zama dole ya musu uzuri ba. Ku saurari jawabin malam a cikin wannan bidiyon.
A wannan yunƙuri da aka yi na farko a wannan mataki don haɗuwa da malaman musulunci da kuma shugabanni na al'ummar musulmi, tare da tattaunawa da su game da wannan yunƙuri, tattaunawa da su dangane da wannan jan aiki da muka runguma muka ɗauko shi na cewa mun ji mun gani, sai al'ummar musulmi ta samu sauti guda wadda za ta riƙa magana da shi don kare alfarmar musulunci da musulmi, don kare martabar musulunci da musulmi, tare da bambance-bambancen ra'ayoyinsu da mazhabobinsu da aƙidunsu da fahimtarsu. Amma dai tare da haka muna son su zanto suna da wani sauti guda wadda za su riƙa amfani da shi don tunkarar matsalolinsu waɗanda suka shafe su su duka a matsayin al'ummar musulmi, wanda waɗannan matsaloli idan suka zo ba sa rabewa tsakanin wane da wane. To wannan bambance-bambancen da ke tsakaninsu azaliyun abadi, dama akan haka aka gina duniya, kuma akan haka za ta tashi. Ba wata rana da za ta zo a ce duka an narke. Wadda ma zai ce zai yi wannan, to shi ma ya san ya ɗauko mustahil ne, ya ɗauko abin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Wa mukalliful ayyami didda tiba'iha mutatallibun fil ma'i jazwata nari. Kamar kai tsalle ne ka nutse cikin teku ka ce kana neman garaushin wuta, yadda ka san ba za ka same shi ba, to haka wannan ma an kace za ka yi ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan saɓanin mun san ba da zai gushe, amma tare da wannan saɓanin muna da matsalolin da suka shafe mu mu duka. In suka zo ba sa rarrabewa, ba sa warewa, game kowa da kowa suke. To mu yi haƙuri da wannan saɓanin, mu samu wata majalisa, wata haɗaka wadda za ta riƙa magana a madadin mu duka idan wani abu ya taso mana wadda ya shafe mu mu duka. Wannan shine yunƙurin. Kullum muna ƙara sharhin wannan fikiran ne tare da mun yi, mun maimaita, mun nanata, amma akwai magauta wadda suke cin amanar bayanan da muke yi, sai a juya shi, sai a nuna kamar wai kira kuke a narkar da aƙidu, a narkar da fahimtoci su koma fahimta ɗaya. To shi yasa a kowane mauƙif sai mun faɗi mun nanata makasudin samun sauti ɗaya, kamar yadda abokan zamanmu Kiristoci suke da shi, tare da saɓanin da ke tsakaninsu ya fi namu zafi ba. Duk irin ra'ayi na saɓani da kasan muna da shi na taho mu gama, suna fa da shi, amma tare da haka sun yi haƙuri, suna da sauti ɗaya wanda yake wakiltar su su duka, wanda suke tunkarar matsalolinsu da shi a matsayinsu na waɗanda suna ɗaya ya haɗa su. Shi yasa Suka fi mu kwarjini, shi yasa suke tashi a gabanmu, shi yasa suka tsare alfarmarsu. Kuma wannan shine abin da Allah ya gaya mana a ƙarshen Anfal: wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To wannan yunkuri, ‘yan uwa, wannan huɗubar ba komai ba ne illa bayani ko albishir dangane da nasarorin da wannan yunkurin ya samu a haɗuwa da ya yi da malaman musulmi, shugabannin musulmi na wannan ƙasa, a cikin tattaunawar da ya yi da su dangane da wannan tunani ko wannan fikira ko wannan yunkuri. Hakika an samu nasarorin da sun cancanci na zo na tsaya a gabanku na karanta muku don ku yi farin ciki, na ƙara muku ƙwarin gwiwa, kuma ku sake yin fatar alheri. An haɗu da shugabanni mabambanta wanda na san duk kun sani kuma duk kun gani. An musu iktira bayanin wannan fikira, aka nemi shawarwarinsu da ra'ayoyinsu dangane da wannan fikira. Sannan muka haɗu tare da su a tattauna don mu samu mu fita daga irin mummunan yanayin da mu al'umman musulmi muke ciki a Najeriya, wanda idan Allah bai riske mu da rahamarsa an samu irin wannan majalisa ba, goban da muke fuskanta tana da haɗari. ‘Yan uwa musulmi, idan ka cire rigingimun da muke yi, wannan ya cakali wannan, wannan ya takali wannan, wannan ci zarafin wancan, wannan ya ci mutuncin wannan, in ka cire wannan, idan ka zo ka ɗauki shi musulunci a matsayinsa na addini, tare da yawanmu mun fi kowa yawa bila munazi, ba wanda yake shakka kan haka. In ka zo ka dubi yawanmu a matsayin al'ummar musulmi a Najeriya, ka zo kana neman ka ga menene wani abu da yake ƙasa wanda yake nuna tasirin musulunci, yake nuna tasirin musulmi, babu. Ko akwai? Babu. Me ya jawo mana wannan? Gaba ɗaya fa mu yanzu ta fuskar policies da suka shafi gwamnati a larura kawai muke rayuwa. Tsari ne mun sani bai daidai da addininmu ba, amma haka sai dai a ce ai to larura ce, yaya za a yi? Haka za mu ta rayuwa akan larura, bayan kuma mun san matakin da in muka ɗauke shi za mu fita daga wannan larurar. Ai ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Ita larura ai ba a rayuwa abada kawai kai ta zama cikin larura, dole ka nemi yadda zaka fita. Me muke yi don mu fita? Wannan fitar wallahi a sautin ɗaiɗaiku ba za mu taɓa fita ba. Duk inda ka duba matsaloli ne da mu. Kullum ina ba da misali, in ka duba yanzu a gwamnatance, ka duba yawan mu a Najeriya, in ka ɗauki tsarin tattalin arziki wanda kowa yana da alaƙa da shi, kuɗin nan akwai wanda bai da alaƙa da shi ne? Ba da shi ake rayuwa ba? Ba Allah ne ya kira kuɗin nan cewa shine abin da mutane suke tsayuwa da shi ba? Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Dukiyan nan Allah ya ce da ita muke rayuwa, da ita ne al'amura suke tsayuwa, kowa yana da alaka da ita, kuma kuɗin nan namu na mu duka ne. Amma fa yanzu mu gwamnati duk policies ɗinta na tattalin arziki ba a considering addininmu, ba inda aka yi considering addininmu. Za a kawo policy na 'yan ƙasa kuma mu ma muna ciki kuma da hakkinmu, amma ba za a duba addininmu, sai a kawo shi a tsarin da ya saba wa na addininmu. Sai a zo kuma su malaman fa da suke ƙin yadda su haɗa murya ɗaya don a ƙalubalanci irin waɗannan abubuwan da suka saba wa addinin, kuma su ne kuma za su zo su yi ta baku fatawa suna gwara kanku. Wannan ya ce larura ne za a iya, wannan ya ce haramun ne ba za a iya ba. A ta saɓani. Su haɗu ma su haɗa majalisa ya su ya su a tattauna yadda ake yi a duniya. Kowa ya zo ya baje koli, wanda ya ce haramun din ne ya kawo, wanda yake ganin larura za ta iya sa a karɓa ya kawo hujjojinsa, a samu matsaya. Duk ba za su yi ba, sai dai su bar ku ku ta gwara kanku, kowa ya je ya abin da ya ga dama. Amma ka duba musulmi a Ingila, duka duka in sun yi yawa ka ce su kai 10% ko 15%, wanda na san zai wahala su kai haka, amma saboda kalmar su ɗaya ne, suna da sauti ɗaya, kuma duk ƙungiyar da ka sani da aƙidar da ka sani babu wadda babu a can, amma kuma suna da sauti ɗaya. Yanzu a Ingila fa a policy akwai tsari na loan Islamic loan, tsari na bashi na musulunci, gwamnatin Ingila fa wanda ita tare ne mu tana yi wa musulmai a ƙasar Ingila. Ba za a tilasta maka ka ci riba ba a matsayinka na musulmi wanda kake ƙudurin haramun ce. Amma a Najeriya babu wannan damar. Tare da cewa mu muke masala 65 na al'ummar ƙasar, amma da yake azuba muke, ba mu da tsari, ba mu da wannan. Ka ɗauki tsarin bautar ƙasa na NYSC wanda aka faralanta wa duk wanda ya yi digiri. Kai yanzu ka yarda wannan tsarin daidai yake da tsarin addinin mu? Daidai ne kuma a tilasta mana mu bi tsarin da ya saba wa na addinin mu? Yanzu kai a tunaninka in muna da sauti ɗaya akwai wanda ya isa ya tilasta mana? Akwai? Jama'a, tambayar ku nake. To wanda fa yake cewa kar ai wannan yunkurin, abin da yake cewa fa a ci gaba da wannan rayuwar da ake, shine abin da yake nufi. To me yake so bayan haka? To ko ya kai Bil'amu dan Ba'ura sai a bi shi? No. Tsarin takaba kullum ina faɗi dan na gani da idona, wallahi tallahi, idan aka ce ga wata mace ma'aikaciyar gwamnati an mata mutuwa, za ta yi takaba. Takaba addininmu ne, addininmu ne, umarnin Allah ne, nassin Qur'ani ne. Wallahi zaka tausaya mata, musamman a ce ma'aikaciyar federal ce, wallahi zaka tausaya mata. Saboda tsarin gwamnati ba wannan, gwamnati bata san wani idda ko takaba ba. A matsayin al'ummar musulmi ya kamata mu rayu haka? A ce mu ba za mu yi wani yunkuri ba, sai dai a ce to larura ne kawai, ba wani abu, ya za a yi aje a yi. Ka ɗauki tsarin ranakun hutu, ai kowa ya san Asabar ta waye, Lahadi ta waye, kuma mu an san tamu, an yi considering ɗinmu. Idan muna son mu samu wannan, ba za mu iya samu ba ne? Wallahi za mu iya samu, amma muna da sauti ɗaya. Wallahi na rantse da Allah za mu samu, amma sai muna da sauti ɗaya. Rayuwa fa da muke ciki kenan. Ku duba abin da ya faru da mu na wulakanci da kaskanci a Enugu a baya-bayan nan. Ku ɗau abin da ya faru kuma a Sokoto a case ɗin Deborah. Ai sun nuna mana capacity, sun nuna capacity, domin duk wanda ka sani sai da ya fito ya ce Allah ya wadai. A cikinmu duk wanda ka san wane ne a cikinmu ya kai ya yi magana, sai da ya fito ya barranta. Ba haka ba ne? Ko ƙarya nake? Sannan suka fito bai ɗaya, bai ɗaya, suka sauka da jirgi a birnin Sokoto. Aka ɗauki diya da ka sani mafi kima, ɗaruruwan miliyoyi, aka ba ma iyayenta don a lallashe su. Kuma suka faɗi duk abin da za su faɗa na jan kunne da gargaɗi na a kiyaye haka. Da Allah, iyayenta ba za su san cewa suna da 'yan uwa na addini ba? Ba za su san cewa addininsu yana da kima ba? To sai ka ɗau abin da ya faru da mu a Enugu, irin kisan wulaƙancin da aka yi, mata aka yanka su yankan wulaƙanci. Yanzu da yawan ku ko mafi yawan ku sai yanzu da nake wannan maganar ne ma suke jin labari. He yanzu suke jin irin fa rayuwar da muke kenan. Haka mu kenan za mu zauna mu dawwama? Saboda wane baya ba zai iya hada alaka da wane ba, wane dan ƙungiya kaza ko dan aƙida kaza ba zai iya haɗuwa da wane ba, shikenan kawai sai a bar addini a zube. Kenan shi yanzu ƙungiyar tasa ko ra'ayin nasa ya fi masa asalin musulunci. Wai me aka ce mu yi ne jama'a? Me Allah ya umarce mu da shi ne? Wani suna ya naɗa mana a cikin littafinsa ne? Musulunci. Kuma shi za a tambaye mu, shi za a tambaye, shi za a tambaye ka. Yanzu wannan maganar musulunci ake. Maganar musulunci kuma ta sha gaban kowace ƙungiya, ta sha gaban kowace aƙida, ta sha gaban kowane ra'ayi, ta sha gaban kowace mazhaba. Mu shine maganar da muke. Ra'ayinka ka riƙe kayanka, wa ya hana ka kai ra'ayinka dama? Wa zai hana ka kai fahimtar ka? Abin da ka fahimce shi shine daidai ka bauta. Wannan fa magana ce kawai ta a haɗu da sauti ɗaya, la aƙalla wala akasar. Duk abin da ya shafe mu mu duka, kisan nan kan ya takaita akan wani ne banda wani. Yanzu wayannan matsalolin duk da na lissafa su, wani suka shafa banda wani? Mu suka shafa mu mu duka. A kansu fa kawai aka ce a haɗu, ya za a yi a magance su, ya za a shine fa kawai maganar. Yanzu dan Allah akwai musulmin da ya isa ya ce wannan ba gaskiya ba ne ko wannan ba daidai ba ne? To in ya ce ba daidai ba ne, me yake nufi? Ya ba mu wata hanyar. Shine fa magana. Kar ka ruɗu.
Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Halla sa'alu in lam ya'lamu innama shifa'ul 'ayyi su'al. Haka annabi ya ce. In baka gane ba, zo ka tambayi masu ruwa da tsaki, zo ka tambayi waɗanda abun ya shafa, sai su maka sharhi, su maka bayani. Wannan fikirar ita ce, ba wata ba, ba wani abu bayan wannan. Ni nan da nake magana, ai ina da ɓangaren da ake ganin daga nan na fito, ko da ban kiran kaina da wannan sunan, amma dai ana jingina ni. Duk wanda isan ni, duk wanda kake so ka sani, zo asalinsa. In ka zo nan yanzu kana tambaya kace Abdallah daga ina ya fito, kafin ka rufe baki za a baka amsa. Haka ne ko ba haka ba? Ko an san daga inda ya fito. To saboda haka, amma ba wannan maganar ake ba yanzu, maganar musulunci ake. Yaya za mu yi mu fita daga wannan yanayin, daga wannan kaskancin da muke ciki, wannan larurar da gaba ɗaya rayuwar mu ta ginu akai, ya za mu yi mu fita? Shine maganar. Wannan kuma kamar yadda na gaya muku, ba mu ɗauka, ba mu fara don mu daina ba, ba mu ɗauka don mu sauke ba. Mun shiga wannan gwagwarmayar shigar sojan badakare, sai mun yi nasara insha Allah. Au na halika duna. Dama kadiyar kadiyya ce ta ɗayan biyu. Mu ba kamar khawarij ba ne, wanda sun suka ɗauko abu sai su ce nasarar ma a hannunsu suke so su ganta. Mun yi yunkuri, mun yi abin da muka yi. Idan Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa, alhamdulillahi rabbil alamin. Idan haƙar mu bata cimma ruwa ba, mun sa ɗan ba, tarihi kuma ba zai manta ba, tarihi ba zai manta ba. Allah zai kawo waɗanda za su ɗora daga inda muka tsaya, sai musulmi sun samu sauti ɗaya a ƙasar nan da za su fita daga wannan ƙasƙancin da suke ciki. Ba za mu daina wannan ba, ba gudu ba ja da baya, ba gudu ba ja da baya. Muna nan bakin rai bakin fama. Ai yanzu ma aka fara, wallahi yanzu ma aka fara. Kuma da izinin Allah, da izinin Allah, wannan yunkurin sai yayi nasara. Ruguma kulli tahaddiyat, duk da ƙalubale, amma za a yi nasara da izinin Allah. To wannan yunkuri namu yayi nasara. A wannan yunkuri na farko da aka yi, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah. Duk waɗanda muka tuntuɓa, tuntuɓa ta yi kyau. Domin daga Abuja muka faro, waɗanda muka fara ziyara cibiyar Fitiyanul Islam, su muka fara ziyarta a helkwatar su ta ƙasa da ke Abuja. Wallahi abin da zai baku mamaki, su kansu ba su fahimci me fikirar take nufi ba, domin daga bayanansu da muƙaddimarsu sun yi bayanai masu zafi, kamar an zo ne a ce su bar abin da suke kai, za a yi wata haɗaka a tsakiya. Maganganun su haka suka nuna. Ta yaya abin da suka fahimta shine gaskiya, shine kaza, abin da suka gini iyayensu ma da kakanninsu da akan wannan suke, haka kawai rana a tsaka wani ya zo ya ce su bari. Da suka gama muna musu sharhin qadiyyar, kuma sai jikinsu yayi sanyi. Sai suka gashe bayan da suka fahimta, saboda akwai alwashuna, wai iza sakana alwashuna udna li waslina wa adat tasafi bainana wal wasailu. Akwai suna nan yan tsakani, sun ji sun gani an rusa wannan abun saboda dalilai da yawa. Kawai su abun kawai ba sa so. Akwai wanda su kawai sun yi abun mummunan fahimta, akwai waɗanda kuma suna da matsala da wasu da suke cikin abun, su ba abin suke kallo ba, waɗannan da suke da matsala da su suke. Kowa dai da manufofi. Akwai kuma waɗanda suke umala, su kawai ɗaukar nauyin su aka su ɓata abin. Duk suna nan, ba wanda babu. Amma insha Allah, wallahu min wara'ihim muhit. Suka gane, suka fahimta, nan take suka ba da wakili, suka ce to su ma ga wakilinsu, duk inda za a je gashi nan sun ba da shi. Jama'a, an yi nasara ko ba a yi ba? Daga nan muka nausa, muka je majalisar Tijjaniya ta ƙasa, muka haɗu da shugabanta, majalisar shura na Tijjaniya. Su ma aka je ya karrama mu, ya daraja mu, ya mutunta mu, ya shirya mana lunch mai tsada. Muka ci, muka sha, muka ɓarje. Ya yi addu'a, ya yi fata alheri, ce yana tare bakin rai bakin fama, ya gamsu da wannan abin. Muka nausa sai muka tafi helkwatar Izala ta ƙasa. Muka haɗu da shugaba Fadilatul Imam Sheikh Abdullahi Balalau.
Da sakatarensa Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Gombe, da kuma shugaban sashen ilimi na ƙasa, ilimi mai zurfi, Fadilatu Sheikh Professor Abdallah Sale Pakistan, da dakkan dakka a cikin tafiyar ƙungiyar duka aka zauna da su. Ana farawa masu dama ba a wata wata ba, Sheikh Imam Abdullahi Balalau ya yi doguwar muƙaddima, ya faɗi cewa su a Adamawa tun tsawon shekaru a sanadin wata rigima da ta faru suka yi, kuma bincike ya nuna duk Najeriya ba inda ake da irin wannan haɗakar mai sauti ɗaya mai ƙarfi kamar jihar Adamawa. Ya ba mu labarinta da komai cewa to in aka samu wannan a matakin ƙasa, to musulunci ya samu koba zai daraja. Ya yi bayani. Imam Professor Abdallah Sale Pakistan shi ne ya yi bayani mafi tsawo, ya kawo kissoshi cewa yo wannan ai idan zama ya haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba ma a wuri ɗaya, maslaha ta kan sa su yi haka. Yanzu akwai dalilan da za su sa mu da kiristoci a Najeriya mu haɗu, kamar yanzu wani ya tunkaro mu daga wani waje zai ga bayan mu, mu duka yaya muka iya? Dole mu haɗu mu duka mu tunkare shi. Kuma wannan haɗuwar mu mu duka mu fuskance shi ai baya nuna mun zama kiristoci ko su sun zama mu. Ya kawo shawahid, zan ɗora bidiyon a feji na, za ku ga bayanai cikakku na Farfesa Abdallah Sale Pakistan, maganganu na ilimi, na tarihi, maganganu na dattako, na hangen nesa. Ya yi maganganu sosai, ya kawo tarihin Sahifatul Madina, duk malamai sun santa. Ya kawo tarihin yadda aka yi fatahu Makka, kafirai fa mushrikai aka taba, annabi ya ja zuga daga Madina don ya tsare alfarmasu, saboda akwai yarjejeniya tsakaninsa da waɗannan kafiran Kuza'a, kowa ya sani. Aka kawo ne ce to musulmi mu addinin mu addini ne mun fatih, mu ba masu duhun kai bane, ba wani addini da yake da ka'idodi na zamantakewa da mu'amala kamar musulunci. To balle kuma a junanmu mu da muke kiran kawunan mu musulmi, me zai hana mu yi wannan? To Izala ta ba da goyon baya 100%, ita kanta ma ta ɗauki wani ɓangaren aiki na wannan na tuntuɓa wanda yake hannun shi shugaba Imam Abdullahi Balalau. Sannan daga nan muka nausa muka tafi majalisar limamai ta ƙasa wadda take ƙarƙashin jagorancin su Dr. Tajuddin. Suka karɓe mu hannu biyu kuma suka shirya mana liyafa mai daɗin gaske. Aka yi bayanai na 'yan uwantaka, bayanai na ilimi, suka ba da support 100%. Suka yi fatar alheri da addu'a cewa suna tare da wannan lamarin. Sannan kuma aka tafi daga ƙarshe aka ziyarci Fadilatu Sheikh Al-Imam Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini hafizahullah, wanda ana magana din shine mufti diyarin Nigeria, shi mufti al'am na Najeriya gaba ɗaya, kuma kowa da ya san matsayinsa a duniya ma ta ilimi, waye shi da irin martabarsa. Waɗanda suke malamai sun san haka, ba sa buƙatar wani sharhi da bayani. Ya sa albarka, ya nuna yana tare 100%. Sannan daga nan aka ziyarci Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi hafizahullah, wanda aka yi zama da shi, wanda yana ɗaya daga cikin wanda shi ma ya yi bayanai masu gamsarwa akan wannan fikirar da kuma laruran ma samar da ita, don muna cikin danja. An kawo abubuwa da yawa wanda suke nuna waye mu. Wato da kun san irin rintan da ake mana da irin abin da ake mana saboda ba mu da sauti ɗayan nan, wallahi na rantse da Allah wani a cikin mu ma bai isa ya inkarin wannan fikirar ba. Wato kuma wannan yana nuna ma zurfin fitinar da aka jefa mu, zurfin fitinar da muke cikinta. A ce fikira kamar wannan wai a cikinmu ne wasu suke cewa su ba za a yi ba, kawai a zauna yadda ake. La hawla wala quwwata illa billah. Da sunan wasu suka fi kowa kishin kaza ko kishin kaza, wanda ƙarya suke yi. To saboda haka yayi bayanai masu mahimmanci wanda bayanansa ba yana muku bayani dogon sharhi ba, don suna nan a midiya kowa ya gani. Sannan kuma an zauna da wani ɓangare na limamai ƙarƙashin jagorancin limamin babban masallacin Juma'a inda Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake gabatar da tafsiri a Kaduna, wanda su ma suka nuna goyon bayan su da kuma fatar alheri. Sannan kuma an zo Kano, mun ziyarci helkwata ta Fityanul Islam ta ƙasa, domin su ma ɓangare biyu ne. To wannan helkwatar su tana Kano, Wanda su ma sun ba da goyon baya 100%, kuma sun nuna a shirye suke duk wata gudumawa, duk abin da ake son su yi don taimakon wannan abin sun shirya su yi. Sannan aka je majalisar Tijjaniya ɓangaren jihar Kano, wanda aka zauna da su, su ma an ja, domin su ma akwai abubuwan da ba su gane ba. To dama shine ma'anar tuntuɓa, abin da mutum bai fahimta ba ko bai gane ba ya bayyana a masa bayani. Aka yi musu bayani kuma suka fahimta. Sannan aka je gidan Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a a Sheikh Abdul Wahab Abdallah hafizahullah, a matsayinsa na uba jagora shugaba. Aka zauna da shi aka tattauna, wanda ya yi sharhi ya yi bayani sosai. Shi ma bayanansa duka suna nan a midiya, wanda ya ma faɗi shi asalinsa yadda ya taso, shi yaron gidan Sheikh Nasir Kabara ne. Ya zauna a ƙarƙashin Malam Nasir Kabara, ya san waye Malam Nasiru Kabara, irin halayensa, ya san bawan Allah ne, ya san salihin mutum ne. A wane dalili ne yanzu dan ya zama shugaba a ɓangaren da'awar salafiya zai ce zai yi gaba da shi ko zai ci mutuncinsa ko zai faɗa musu magana mara kyau? Saɓani ba matsala ba ne, amma gaba da rigima da cin mutuncin juna shine matsala. Waɗannan su ne irin bayanai da ya ta yi, kuma dama shi memba ne a Council of Ulama. A fahimci wannan, Council of Ulama kuma ta haɗa duk musulmi. Yanzu fa ita council ɗin ce muke so a ƙara mata faɗi, ta zama ita take wannan aiki. Shine kawai makasudin. Shi yasa ma duk wannan abin da muke muna yi ne a ƙarƙashin umbrella ta Council of Ulama. Shi dama memba ne, saboda haka wannan kaga kenan shi ba wani magana a masa wani bayani bakon abu, dama already yana council. Sannan kuma su Kano sun fi kowa wayewa da wannan, domin council ta Kano ta fi kowanne ƙarfi. Sannan kuma su dama su suka fara haɗa maja don su tunkari wata matsala a ƙasar nan. Kowa ya san a kadiyar Malam Abdul Jabbar abin da ya faru, haɗuwa ai aka yi kowane ɓangare aka haɗa ƙarfi da ƙarfi aka kashe wutar wannan fitina. To kaga mutumin da yake Kano baya buƙatar wani dogon sharhi. Ai matsala ce da ta tunkare su su duka suka haɗa hannu da hannu, kowa ya zo aka tunkari wannan matsala. Shi yasa a huɗu a cikin bayanan da na karanta na larabci nace ita wannan fikirar fa ba wata fikira ce jadida ko gariba ba, a sanannen abu ne. Mun ga abin da ya faru da Malam Abdul Jabbar, kowa ya gani. Ai ba ɓangare ɗaya ba ne ya tunkari matsalar. Kuma wallahi da a sautin ɗaiɗaiku ne har yau wallahi ba wanda ya sai tunkare su, sai da aka haɗun da ya duka. Amma kun ga waccar haɗuwar ma da an biya sukar masu suka, ai da ba a yi ta ba. Wani irin cin mutunci ne ba a yi wasu Malam Abdul Wahab ba. Kuma ku kalli bidiyon, Malam Abdul Wahab ya ce shehi shehi, yana nufin shehi shehi mai hula. Kowa ya san wane ne shehu mai hula, ɗaya ne daga cikin gima-giman shehunan ɗariƙar Tijjaniya a Afirka ma gaba ɗaya. Ya ce abokinsa ne, yana zuwa gidansa, yana zuwa gidansa. Lokacin da ya fara yunƙurin a haɗu da tsakanin 'yan salafiya da ɓangaren Tijjaniya, wasu ma har kafirta shi suka yi. Saboda mu a ƙasar nan ba wanda ya wuce a tuhume shi, duk matsayinka baka wuce a tuhume ka ba. Shi yasa kullum nake faɗi, ba wanda a Najeriya nan duk matsayinsa wani bai fidda shi a sunna ba. Ko akwai shi? Gaya mun malami ɗaya da wani bai yau hau minbari yayi kururuwa ya ce ya fita a sunna ba, duk matsayinsa kuwa a sunna. Ka hau YouTube yanzu ma zaka gani. Ba daɗe wannan akan wata magana da Dr. Sani yayi, wani malami ya fito ya ce dama ba da alaka da ahlus sunna. Kafin yayi wa Dr. Sani kuma yayi wa Dr. Bashir da Dr. Mansur Sakkwato, ya ce wayannan yan ikiwan ne wanda suke yada aqidar kawarij, ba su da alaka da sunna. Wayannan videos din duk suna nan a YouTube yanzu da kake zaunan ka shiga zaka gansu. Shi kuma Malam Abdul Wahab dama shi aka fi wa ma sama da kowa. Ba wani mai matsayi, mu dama haka muka ginu. Kuma ba wai wani ne fa daga ɗariƙa ko daga wani waje ba, a da'irar dai ta su ahalus sunna dama abin da aka iya. Shi yasa kullum nake faɗi, nace yanzu ni ɗin nan a matsayina, dan wani ya zo ya ce min wa da ya bar sunna ko ya fita, yaushe ma zan ɗaga kai in kalle shi? To su ma ba su ba, waɗanda suka fi su suka shallake su suka shafe su, su ma an musu haka. Kowa ya ga abin da ya faru da Abu Ishaq al-Huwaini, wasu murna suke saboda ya mutu. To me zai dame ka dan wani ya ce kai ba ahlus sunna ba? To Malam Abdul Wahab ya ba da goyon baya, ya sa albarka, kuma dama shi already yana ciki. Su muke yi mama wannan aikin, su 'yan council su muke yi mama aikin, su ya kamata su fita su yi, mu muke wakiltar su. Sannan daga nan an tafi gidan kalifan Tijjaniya, shi Sarki Muhammadu Sanusi, An je an gan shi, ya yi dogin jawabai wanda suke cike da ilimi da kuma alhinin halin da muke ciki, kuma nuna yana tare da duk wani support, yana shirye ya bayar. To an gama wannan rukuni na farko, muna shirin za a yi sallama. To dama da Sultan aka so a fara, amma wasu dalilai suka sa an mai rashi baya nan, Sarkin Zuru ya rasu. To wannan ta sa aka ci gaba da movement din ba a fasa ba. To kuma sai aka ji labari ya dawo. Don haka nan take ranar da za mu tafi, an gama rukunin farko za a watse, sai aka samu labarin sarki shi mai alfarma Sarkin Musulmi ya dawo Abuja. Aka ƙara nausawa, aka ce ai ba mu ga ta zama ba. Nan take aka kama hanya aka koma, kayan mu ko wanki babu. Saboda wannan harka ce ta Allah, ta shafe komai, mun haƙura da duk bukatunmu, fatar mu Allah ya karɓa. Aka tafi kuma aka je aka ga mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda shi ne dama madugu uban tafiya, kuma ya yi maganganu a taƙaice na dattaku, ya ce duk abin da muke ya gani, duk abin da muke yi yana sane, duk yana gani, kuma yana tare da mu. Kuma duk abin da ake buƙata, in ji mai alfarma Sarkin Musulmi, ya ce ba sai an dawo ba, a buga waya kawai ya wadatar. Duk wani abu da ake son shi ta ɓangaren sa yayi na ba da goyon baya, kawai a gaya masa, ba ma sai an zo ba. Wannan aikinsa ne dama aka ɗaukan masa. Allah ya saka musu da alheri. To jama'a, an yi nasara ko ba a yi ba? Allah ya ga kyakkyawar aniyar masu wannan yunkurin, ya taimake su ko bai taimake su ba? To muna roƙon Allah taimakon da zai zo gaba ya fi wanda muka gani. Allah ya tabbatar da wannan yanayi na kaskanci da wulakanci da muke ciki, Allah madaukakin sarki ya fitar da mu. Ko shakka babu, abin da zan rufe da shi, akwai waɗanda da yawa cikin iyayenmu malamai wanda in suka yi bayani zaka fahimci wato ba su gane abin da ita fikirar take nufi ba. Da yawan su ba su da lokacin da za su shiga social media su yi bin kwakwafa irin wayannan abubuwan. Wasu ne kila za su kai musu bayani. To mai kaiwa bayanin in ya zama yana da matsala da abun, to sai ya iya caccanja bayanan, ya juya abun daga yanda yake, sai su gina hukunci a kai. To a matsayin iyaye malamai kuma, duk abin da suka gani wanda suke ganin ba su gamsu ba, kamata ya su tuntuɓi, su kira waɗanda abun ya shafa. Mu a ko ina kake za mu bi ka. Kowane ne ya nemi ya zauna da mu, za mu zauna da shi, mu masa sharhi, mu mar bayani, ya fahimci kadiyar. Ba wani abu ne na haɗaka ko a narkar da ra'ayoyi ko a hana wani ya yi aƙidarsa ba, duk babu wannan magana. Wannan waye isa yayi? Ba wanda ya isa yayi wannan. Amma dai a samu sauti ɗaya wanda zai na wakiltar al'ummar musulmi kamar yadda abokan zaman mu suke da shi, don mu tsira da mutuncin mu, mu ma mu samu haƙƙoƙin mu waɗanda a sautin ɗaiɗaiku ba za mu taɓa samun su ba.
To Allah ya saka malam da sauran malaman da suka ɗauko wannan jan aiki da alkhairi. Hakika haɗin kan musulmai shine mafita. Rabuwar kan musulmai shine tushen kowace matsala da muke ciki a yanzu. Haɗin kan musulmi a aƙidance wani abu ne daban. Haɗin kan musulmi a siyasance domin musulmai su zama suna da sauti wanda za su iya tunkarar shugaba da shi ko su tunkari wata matsala dole a yi musu wani abu ne daban. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.